A shi ɗan ɗanki da nawa?
Shi an na farko.
Shin shekara kina?
45.
Baki taɓa haihuwa ba sai shi ke?
Sai shi in.
To yanzu aikin da za a mayo shi, an ka ce za a mai aikin?
Ƙarshen wanga watan za a yi mashi.
Wanga watan nawa muke cikin zu? Na ga watan 4 ne ko? Yau 13 garai. To nawa an ka ce za a mai aikin?
180,000.
Ina za a mai aikin?
Kaduna.
Me a suna asibitin da za a mai aikin?
National Eye Center Kaduna.
To yanzu wani shiri kun kai domin biyan waɗannan kuɗin?
To yanzu dai gaskiya ba mu da halin su. Muna biɗar taimako ga jama'a don girman Allah, wanda duk Allah ya hore ma ya taimaka mana a yi mashi.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah, ko in ce labarin wannan iyalai, labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce mu a shigo domin a tausaya mai. Wannan bawan Allah da yanzu haka kimanin ta 40, ko in ce yanzu kimanin shekarun ta 40 a duniya da biyat, wanda sun yi aure kusan shekara 20 da wani abu, amma bata taɓa haihuwa ba sai wannan yaro, wanda kuma bayan ta haihu Allah ya jarabce shi da wasu kamar da muka gani jiki ne baki kamar da kuma gashi na tutowa ga jiki ne kamar yana tuwa ga kan mutum baki kuma, wanda alhamdulillah sun je asibiti, sun yawon asibiti kusan tun da an kai ya kawo. Babban labari mai daɗi shine dai yanzu haka an tabbatar masa da cewa lahiya lau yaron yake, bai da kowace irin matsala in ka ebe matsalar ijiya ta da kuma ta fata jiki ne, wanda shine ɗa ɗaya tilo da a gare su. Kuma an ce za a mai aiki da a baya ne, wanda wannan bakin da aga jiki ne da wannan gashin da ka hitowa ya bar hitowa a bayan yaro ya kai shekara 3. Sai dai yanzu haka ijiya ta tana da matsala, wanda za a mai aiki a National Eye Center da ke Kaduna, wanda an ka ba su ƙarshen wannan wata za a mai wannan aiki, wanda kuma mahaifi ne ƙaramin ma'aikaci ne, bai abinda ma suka samu ko ɗaukar ɗawainarsu sai an yi a hankali. Asali ma gidan haya suke ciki, kusan duk abin da sun ka samu kusan ya suke da shi ya ƙare wurin jinyar wannan yaro, wanda za a mai wannan aiki naira 180,000 a ƙarshen wannan wata a wannan asibiti ta National Eye Center da ke Kaduna, wanda ba su da halin. Kuma ga irin tsakanin soyayya tsakanin ɗa da ya, wanda ko in ce tsakanin uwa da ɗa, ko in ce da mahaifa, wanda haka ne yasa sun ka zo a wannan gidan TV namu sun koka mana halin da suke ciki. Ga dai Allah ya ba su wannan ɗa, amma ko babu halin da za a ci gaba da kula da shi ya, wanda haka ne ya samu ka wannan bidiyo domin mu turo muku ko al'umma ku sa a ku taimake shi. Ga wanda ke so ya taimaki wannan bawan Allah, zai iya zuwa a nan a filin Yari a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya kira wannan lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma ya kira lamba wayar mahaifin wannan bawan Allah mai suna 08064630064 domin ƙarin bayani. Haka zalika, duk mai so ya taimaki wannan bawan Allah zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar wannan mahaifiya ta ɗan ɗaga shi. Zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mahaifiyar wannan yaro domin a samu a kai shi asibiti domin a mai maganin wannan matsala da Allah ya halarci, ko in ce wannan lalura, wannan jarabawa da Allah ya halicce shi da ita, a wannan asusun ajiya na banki mai suna Aisha Isa a bankin First Bank mai lambobi kamar haka: 3146153474. Duk wanda ke so ya tallafa wannan bawan Allah zai tura tallafi ne ko da na naira guda ne a wannan asusu na banki domin tallafawa a kai wannan yaro asibiti, kasancewar yanzu duka duka saura kwana 10 sha dan wani abu kaɗan kwanakin da an ka ɗiba domin yin wannan aiki su cika, kuma babu hanyar kuɗin ko babu hanyar da kuɗin za su fito, wanda shi ne yasa sun ka zo a wannan kafa tamu domin ko Allah ya sa al'umma a taimake shi. Allah ya ba mu ikon taimakawa domin ceto ijiya wannan yaro, da kuma gaba idan Allah ya kawo hali a samu a mai ga aiki a jiki ne domin fata sai ta zama kamar irin ta kowa. Allah ya ba mu ikon taimaka mashi. Me a cikakken sunanki?
Aisha Isa.
Shekarun ki nawa?
45.
Ga wannan yaro mun gani gare ki kamar yana fama da wata lalura. Wacce lalura ce fama da ita?
Haka an kahe shi da ita.
Da matsalar mece ce?
To matsalar dai an yi yawon asibiti da shi, yanzu dai matsalar ijiyar shi da wanga jikin shi za a mai aiki gare shi.
Jiki ne mai a gare shi?
Ga nan ne abubuwa ne hake mai gare shi.
Shi yanzu wanga nan da an ka je asibiti, me an ka ce a matsalar?
An ce jikin shi lahiya na, wangare aikin ɗin ne za a yi mana jikin.
To ita ijiya ta fa?
Ijiyar shi hakiya ce gare ta.
Yanzu me za a mai ga ijiyar?
Aiki za a yi mai.
Yanzu shi shekara ta nawa?
Shekara shi 2 da wata 3.
A shi ɗan ɗanki da nawa?
Shi an na farko.
Shin shekara kina?
45.
Baki taɓa haihuwa ba sai shi ke?
Sai shi in.
To yanzu aikin da za a mayo shi, an ka ce za a mai aikin?
Ƙarshen wanga watan za a yi mashi.
Wanga watan nawa muke cikin zu? Na ga watan 4 ne ko? Yau 13 garai. To nawa an ka ce za a mai aikin?
180,000.
Ina za a mai aikin?
Kaduna.
Me a suna asibitin da za a mai aikin?
National Health Center Kaduna.
To yanzu wani shiri kun kai domin biyan wa'annan kuɗin?
Yanzu dai gaskiya ba mu da halin su. Muna biɗar taimako ga jama'a don girman Allah, wanda duk Allah ya hore ma ya taimaka mana a yi mashi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.